Barhama ba mi bergetam ci Sénégal, booba bis ñëpp yem nañu ci Sidi Barham. Xanaa xamuñ ne Yàlla ko tànn Sidi Barham, def ko muy bàyyi ruuxu yi fii ci àddina. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.
الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
يا الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
يا الله لا إله إلا الله.
الله
لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
عالم خلق الله آدال خلقه. الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
من الناس أسخى بل من الناس أشجع. الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
وعلام خلق الله آدال خلقه. من الناس أسخى بل من الناس أشجع. الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
ويخدم للأهلين ياسف له ويقطع لام وللصوب يركع. الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
شدوها وياتي لمن دعا. الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
يقدم للمولى إلى الحق يرجع. الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
شدوها وياتي لمن دعا ويقدم للمولى إلى الحق يرجع. الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
ولم يتورع ولا عالم ولو ولا. الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
ولم تلفيه في غالب الوقت يشفع. الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
ولم يتبرع عن ضلال ولو ولا. ولم تلبيه في غالب الوقت يشبع. الركاب آيانا جوادا ومرة إمارا وحين راجلا يتقلب. كذلك في الملبوس والطيب فائهم جالس أقواما والأصوات ترفع. والله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
المقدار العظيم.
To Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin ya ce to kuma mata ku saurara da kyau ku samu rabonku, ma'abota son kyauta, ku ba kwa kyauta kuna son kyauta, ma'abota son yafiya, ku ba kwa yafiya amma kuna son yafiya. To kaji ko Shehu radiyallahu anhu ya ce wa ahlamu khalqillahi, annabi ya fi dukkan halittan Allah haƙuri. Mace tana son mutum mai haƙuri, ta cuce shi, ta cuce shi, ta cuce shi. Eh mana yayi dariya ko yayi murmushi, abba sai ta ji wani daɗi ya kume ta.
Allah malam sai ya da ba kawai ta labari. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi dukkan halittan Allah juriya, ya fi su kuma dukkan halittan Allah ya fi su haƙuri, sannan ya fi dukkan halittan Allah adalci. Adalci tsakanin matansa manzo Allah ba dama. Akwai ran da sai da Ummu Salma ta yi masa romo, kaji ko irin dan farfesun nan da ake yi. To ba ranar girkin ta ba ne, ranar girkin sai da Aisha ne. To amma ka san dukkan matan manzo Allah suna neman yadda shi. To ta dan samu falala ne kamun ranar girkin ta yazo, kuma dan abin da ta samu zai iya karewa, sai ta ce bari ta kashe ta wa annabi hidima. Ta ɗauko akushin za ta kawo masa farfesun nan, ashe sai da Aisha ta hango ta daga ɗaki. Kawai sai ta biyo ta tattare ta, waye saki, waye saki, kini bibi kawai ko ranar girkin ki ne. Kawai sai ta tsoma hannu a cikin roman, sai ta ɗebo roman ta shafa mata a fuska, ta ce gobe ma ki saki. Sai ta wuce abinta. Ita kuma ta taho gaban manzo Allah za ta yi kuka. Annabi duk ya sa abin da ya faru. Yana ganin ta za ta yi magana, ce o Ummu Salma, ai ba kika samu foda mai kyau, amma kin yi kyau. Tun da na aure ki biki taɓa yin kwalliyar da ta burge ni kamar ta yau. Ka ina su wance, ina su, ina Aisha, ku zo, ku zo, ku zo. Sun ɗauka faɗa za a yi. Ka ce to Aisha kin shiga uku. Ana zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kalli irin kwalliyar da ta yi. Ka Ummu Salma kin kyau, kin ga Ummu Salma ɗebo shafawa Aisha kin gani za ta yi kyau irin ta ɗebo ta mulka mata a fuska, suka kyalkace da dariya aka watse. Wa adalu khalqillah. Shi ya ce ka ji mafi adalcin halitta. Kai yanzu in ni ne ba shi kenan ba hankali ba, aure ya rabu. A amarya ta je ta yi ma farfesu, za ta kawo uwar gida da tare ta ta shafa maku ni da zagi a haɗe, tafi gidan ubanki. Amma annabi ina wa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba gardama, shikenan suka tafi. Shine shi ce wa adalu khalqillahi. Kaji ko sannan minan nasi askha, ya fi dukkan halittar Allah kyauta. In dai mai kyauta yana burge mace, shi Ibrahim ya ce to ki rabu da shi kuma wurin annabi. Kamar yadda shi manzo shi ya gaya mana a baya, in dai kyau yana burge namiji daga wurin mata, to rabu da su, tafi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ya ce manzo Allah ya fi dukkan mutane kyauta, sannan ya fi dukkan mutane sadaukanta. Ka san mata suna son mutum mai kyauta, suna son namiji jarumi, suna son namiji mai kyauta, sannan suna son namiji jarumi. To annabi shine askhan nasi, shine ashja'un nasi. Sai shi ya ce to kuma mata albishirinku, albishirinku. Suka ce goro. Ya ce waya khadimu lil ahalina. Annabi yana te iyali hidimar gida. In ya shigo gida ga suna dan hidiman gida, yanka kabewa, yanka nama, yanka alayyaho, yanka yakuwa da sauransu, kayan ganye, sai ya sa kujera ya zauna, cikin ga miƙo kawon kama miki. Mata suna son haka. Idan suna da wasu kawaye a makwabta, in ka zo ka zauna kana taya su ko, sai ta ce ma da Allah ina zabarin dan shiga ɗakin ɗauko, ba wani abu za ta ɗauko ba, waya za ta yi kawarta, ki sauri ki zo, ki sauri ki zo, waya za a ganta. Wallahi ki sauri ki zo, ki sauri ki zo, wai zo ake dai a san cewa wai dai kai dai gashi dai ana sarrafa ka. To annabi ba ruwansa. Waya khaddumu lil ahlina, yana ta iyalinsa hidimar gida. Yaksifu nalau, yana ɗinke takalminsa in ya tsinke. Waya lahaman, yana taya su yanka nama. Wa hawa lissaubi yarqau, annabi yana face rigarsa in ta keci. Sannan ya ce annabi ya fi dukkan halittan Allah kunya, ya fi amaryar da aka kai ta ɗakin angonta cikin mayafin amarci tsananin kunya. Annabi yana amsa kiran duk wanda ya gayyace shi, ko mai kuɗi ko talaka, ko sarki ko bawa, ko babba ko yaro. Manzo Allah yana amsa kiransa, baya rena kowa sallallahu alaihi wa sallama. Sannan annabi baya fushi sai an taba Allah. Baya yin tsantsaini ga barin cin halal, wato baya kyama, baya kyamar halal. Saboda halal yayi daɗi ya ce kai wannan da Allah kayan sarakuna ne, kayan masu kuɗi ne, kayan kaza ne. A in dai halal ne zai ci walau hala.
Ko da wannan halal din yayi daɗi.
Sallallahu alaihi.
Shi ya ce amma fa walam tulfi fi galibil waqti yashbau. Ba a taba samun annabi ya cika cikinsa damdam ba.
Yes, sallallahu alaihi wasallam.
Ya ci abinci har ya zo makogoran shi. Shi ya ce a kai, bar wannan, annabi bai wannan, bai wannan. Yana cin abinci ne da yatsa uku, kaji ko? Da ibhama wannan, da sababa, amma nashi ba sababa ake ce mai ba, sabbaha.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Kaji ko? Sunan wannan yatsan mai yawan zagi, na annabi kuma mai yawan tasbihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda zai yi zagi ko zai daga wannan yatsa ake nuna, kai ko kai ko sai ka ci kaza kaza. To amma na annabi shi Allah kawai ke nuna, tasbihi yake da shi. To sai wusda wannan na tsakiya. To wannan guda uku nan da su annabi ke cin abinci, haka yake tsakara abinci. In ya ci so uku sai ya lashe su, sai ya dinga ɗauka yana sa sabon sa baki.
Sallallahu alaihi
Ya ɗauka ya samu wannan a baki, ya samu wannan a baki. Duk wanda annabi ya samu abinci a baki, to ba zai shiga wuta ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama. To haka annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Sannan annabi, Shehu radiyallahu anhu ya ce wayar kabu a hayanan, wani lokaci zaka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yarkabu jawadan, ya hau ingarman doki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana da doki ana kiransa almurtajizu, yana da doki ana kiransa as-sakabu.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam. To wani lokaci za ga annabi ya hau su. Wa marratan, ya ce wata rana kuwa, himaran, sai ka gan shi ya hau kan jaki.
Sallallahu.
Ana kiran jakinsa Ufairu ko ya Afuru. Ufairu ko ya Afuru sunan jakinsa. Jakin yana da hankali, ya fi mutanen duniya da yawa hankali jakin. Kai wallahi akwai malaman da jakin annabi ya fi su hankali.
To shehu.
Warai kuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Warai da gaske. Ba za ka ce wai jakin annabi ya fi kowa ba. Ba za ka ce ko ya fi waɗansu. Kowa ɗin da kake jin fadar bege ke faɗi, ba kowa da kowa ake magana ba.
Na'am, to.
Kowa wasu ne, ba kowa ba ne. Takalmin annabi bai fi sai da faɗi wata Zahra ba alayhi, bai fi sayyidina Hassan ba, bai fi Imam Husaini ba, bai fi wasu da yawa daga cikin manya ba.
Na'am, na'am.
Me yasa takalmin annabi ya daraja? Ba dan ya ɗauki kafafun annabi ba? To su kuma sun ɗauki san annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
a cikin zuciyarsu.
Na'am, na'am.
Saboda haka wani abu ne da abin nan, amma za a ce ya fi kowa ba, amma jakin annabi ya fi mutane da yawa.
La ilaha
Hakanan ko murhun annabi da kake ji yana waƙa, ko takalmin annabi, kar ka zo ka sa a zuciyanka cewa ya fi Abubakar, ya fi Umaru, ya fi Usmanu, ya fi Aliyu, ya fi Fadimatu, ya fi Hassan, ya fi Husaini. A kar kai wannan.
Na'am, na'am.
A kuwa ko ba su ba ma, a cikin mutane ma akwai waɗanda bai fi su ba. Ƙwarai kuwa.
Na'am shi.
Saboda haka akwai waɗanda za ka ware a ciki, don annabi yana aiken jakin ya kira masa. In yana neman sabi sai aiki jakin ya je, sai ya dinga buga ƙofar gidan da kanshi. In sabon ya leko sai kawai ya kama gaban, to ya san annabi ne ya aiko shi, sai ya bi jakin har sai an je wurin annabi.
Sallallahu.
Da manzo Allah ya yi wafati, ya ce ba wanda zai hau shi, ya faɗa rijiya kawai.
Na'am. Na'am shi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Sannan annabi yana da taguwa, ana kiranta Kaswa'u, Alkaswa'u, taguwar annabi ce, ana kiranta Kaswa'u. Sannan akwai Al'azaba'u, akwai Aljada'u. Taguwoyinsa ne.
Sallallahu.
Wahinan wani loto kuwa sai ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taƙallau, ya taƙallau, yana ciccira, rajilan, da kafafuwansa yana tafiya. Sannan annabi yana da alfadari, ana kiran alfadarin Duldulu. Duldulu. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Yana da, ana kiransa Duldulu. Akwai Ashahaba'u, akwai Albaida'u. Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Yazulu taqallu'an wa yakhdu takaffu'an wa yamshi huwaina da'imal bishir tayyibu. Na'am, kazalika fil malbus.
Kazalika fil malbus.
Shi ya ce to haka nan bari in ci gaba da gaya maka irin tawazu'i da kankan da kai irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda tsananin tawazu'in sa ma lam yatawarra fil malbusi, bai taɓa yin kyaman ya sa tufa ba saboda arha. Laktiyara lahu fiha. Manzo Allah bai da zaɓi, yadda ka san bai da zaɓi wurin cin halal, to haka nan wurin tufa.
Wata rana sai kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa riga mai wuya mara hannu, kamar alkyabba kenan. Wata rana kuma sai kaga ya sa riga mai wuya ba hannu, sallallahu alaihi wa sallama. Wata rana sai kaga ya sa riga irin rigunan sufaye ɗin nan, rigar fatar dabba, riga mai gashi, mai gashin dabba. Wata rana sai kaga ya yafa mayafi. Wata rana kuma sallallahu alaihi wasallama sai kaga ya sa riga mai tsada. Ishaqa ya rawaito, Ishaqa dan Abdullahi dan Haris ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ishtara hullatan bi 27 naqatan fala bisa. Annabi ya taba siyan riga ɗaya, amma sai da aka sai da raƙuma 20, 27. Riga ɗaya kuɗin raƙumi 27.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Riga ɗaya ba kuɗin raƙumi 27.
Na'am shi.
Kuma annabi ya sa sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Amma a cikin tufar da annabi ya fi so, ya fi son fara da koriya. Annabi yana son kala kore, yana son fari, farin launi da kuma koren launi, amma bai hana ba, sai dai yana magana akan bakin abu da ja.
Na'am. Na'am.
Bakin abu da ja, amma bai hana ba.
Na'am. Sallallahu
Suna janyo mugun mafarki da sauransu. Yawan kwanciya akan jan abu yana janyo mugun mafarki. Hakanan da kuma ka kwanta ka tashi da kunci a zuciyanka. Hakanan bakin abu. To amma Allah yana son farin tufa, har ma yana faɗa yana cewa ilbasul bayaba fa innaha adharu wa adyabu wa kaffinu fiha mautakum. Ku dinga sa farin tufafi domin ya fi tsarki, ya fi tsafta. Ku dinga lulluɓe gawawwakinku idan sun mutu.
Na'am. Sallallahu
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya samu riga, sallallahu alaihi wasallama, yana sa mai suna. Shi annabi komai sai sa mai suna. Kaga ya sa Abubakar Siddiqu, ya sa wa Umaru Faruku, ya sa Usmanu Zunnuraini, ya sa Sayyidina Ali Abu Turab.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Abu Turab. To haka nan annabi yana sa wa kayansa suna, yana sa wa rawaninsa suna, yana sa wa mayafinsa suna. Sannan idan ya sa sabuwar riga sai ya ce Allahumma lakal hamdu kama kasautanihi, as'aluka khairuhu wa khaira ma suni'a lahu, wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu.
Amin.
Allah, na gode maka domin tufatar da ni da kai. Allah, ina roƙonka alkhairin da ke cikin wannan tufa da alkhairin audugar da aka yi wannan tufa da shi, da zaren da allurar da keken ɗinkin. Sannan Allah, ina neman ka tsare ni daga sharrin wannan tufa da sharrin audugan da sharrin zaren da sharrin alluran da sharrin keken ɗinkin da sharrin mai ɗinkin.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Shine shi yake cewa to kazalika fil malbusi. Yana daga cikin tawazu in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin tsantsaini daga barin sa tufa. Kaji ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da zaɓi, riga mai tsada ce ko mai arha zai sa. Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
والطيب فائه.
Amma dai kowace iri ce zaka ji kamshin turare fa'in yana busowa daga cikin wannan tufar, saboda manzo Allah ya sata.
Sallallahu alaihi
Ko ya sa riga mai arha, ko ya sa riga mai tsada, ko ya sa riga ya gaggiya, sai ka ji kamshi, musamman ma idan ya yi zufa.
Sallallahu
Saboda wakan lu'lu'il makanuni wal misku arquhu. Sayyidina Anas ya ce kunna na'rifu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza aqbala alaina bi dibi rihihi. Muna ganewa an annabi ya taho zai kamun ya ƙaraso wurin mu saboda kamshin jikinsa muna ganewa. Jabiru dan Abdullahi al-Ansari ya ce lam yakun annabi sallallahu alaihi wasallam fa yatba'uhu ahadun illa Arafa annahu salakahu min dibihi.
Sallallahu alaihi.
Manzo Allah bai taɓa wuce hanya ba. In annabi ya wuce hanya da safe, to in ka taho da yamma zaka gane ɗazu annabi ya bi saboda kamshin shi.
Shehu.
Ya ishe ka Shehu radiyallahu anhu ya ce fa min dibihi dabal jinanu wa nashruhu bihi faha miskun wal kiba wal banafsaju. Sallallahu alaihi wasallam. Idan annabi ya gaisa da kai da safe, to sai ka koma gida da daddare matarka ta ji kamshi.
Da safe ku haɗu da shi ku gaisa, ka wuce kasuwa, da yamma ka dawo ka je gida, sai iyalinka ta ji kamshi, sai ta ce, "Amma dai kun haɗu da Annabi ko?" Ce, "Wallahi tun safe muka haɗu da shi." Ce, "Na ji kamshinsa." Idan Annabi ya taɓa kan ƙaramin yaro ƙarami, aka sa shi a cikin yara 1000, to sai an gano shi. Kar ka bata kanka lokaci, ka cishina kawunan su kawai. Dukkan da ka ji kamshi, to shine wanda Annabi ya taba, sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi ya yi bacci a gidan su Anas, yana kwance kawai sai ya ji ana tatsan guminsa. Yana farka sai ga Ummu Sulaimin, mahaifiyar Anas, da kwalba a hannun da tana tatsan guminsa. Sai Annabi ya ce, "Ah, Ummu Sulaimin, lafiya?" Sai ta ce, "Wallahi ya Rasulullahi, na ja'aluhu fi dibina wa huwa min adibi dibi."
La ilaha illallah.
Wannan gumin naka muna saka a cikin turaren mu ne, yafi kowane irin turare kamshi, saboda neman albarka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine waɗibu fa'ihu. Duk abin da ka sani mai wari a jikinmu, na jikin Annabi kamshi yake yi, sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da yake fita mai wari a jikin dan adam, to na Annabi kamshi yake yi. Kaga idansa yana kamshi, hancinsa kamshi, ramin kunnensa kamshi, bakinsa kamshi, hamatarsa kamshi, Sannan kafofin nan guda biyu su ma kamshi,
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Guminsa shi ma kamshi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har Anas yana cewa, ma shamintu ambaran qattu wala miskan wala shay'an adiba min rihi rasulillah. Ban taba shinshinan kamshin turaren ambar ba da dai ko turaren miski ba da dai, kai babu wani abu da na taba shinshinawa mai kamshi da ya kai kamshin manzon Allah, sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Wata rana Annabi ya shafi kumatun Jabiru, Jabiru bin Samura, ba fa kai Jabirun ba, Jabiru bin Samura. Annabi ya shafi kumatunsa, sai ya ce, fa wajadtu liyadihi bardan wariha ka annama akhrajahu min ju'dati attar, ka annama akhrajaha min ju'nati attar.
Sallallahu alaihi
Yace wallahi sai na ji wani irin sanyi da kamshi kamar ya fidda hannunsa daga cikin kwalban mai sai da turare.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu wani abin ki a jikinsa, babu abin da baya kamshi, babu abin da bai da tsarki, hatta jini da bawali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga dai jinin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kaga duk jini ai najasa ne, bawali najasa ne, amma na Annabi ba najasa bane.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abdullahi dan Zubairu ya sha jinin Annabi, amma Annabi ƙaho ya ce, "Fita da shi ka samu wuri mai tsarki ka je ka binne."
Sallallahu Na'am.
In ba dan jinin mai tsarki bane, dan me za a ce a samu wuri mai tsarki?
Na'am, haka.
In ni ne aka yi wa ƙaho, me zan ce? Kai da Allah je ka samu wata bola nan ka je ka zuba.
Na'am, haka.
Kan shi bola, je ka samu wani kwatami ka je ka zuba.
Na'am.
Amma Annabi ya ce, "Je ka samu wani wuri mai tsarki ka je ka birne." Tun da ya ji wannan ka samu wuri mai tsarki, ya gane karatun.
Na'am.
Da ya fita ya duba dama ya duba hagu, bai ga kowa ba, kawai sai ya kwankwaɗe ya shanye ya lashi ya siɗe ya dawo.
Na'am.
Manzo Allah ya kalli kwa'idan sai ya ce, "Ka binne?" Ya ce, "Kwarai kuwa." Annabi ya ce, "In ce dai ba shanyewa kai ba?"
Sallallahu
Ya ce, "Wallahi na nemi wani wuri mai tsarki ban ga kamar ciki na ba."
Na'am.
Sai na ga nan ne ya fi dacewa da jinin ya shiga ya zauna.
Allah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "Wailul laka minan nas wa wailul lin nas minka." Ka shiga uku da mutane, mutane sun shiga uku da kai. Tunda jinin mu ya shiga cikinka, ka shiga uku, sannan su ma wanda za su addabe ka sun shiga uku.
Subhanallah.
Annabi ya ce, "Me yasa ka sha ba? Ko dan me ka sha?" A nan ne za a gane Annabi mutum ne amma ba kamar kowa ba.
Na'am.
Yanzu duk malamin da ya ce ma Annabi mutum ne kamar kowa, ka je an mai ƙaho, ka je ka ɗauki jinin ka je ka shanye ka gani, ko almajirinsa ne kai, kana dawowa ce, Ya aka yi da jinin?" Kana cewa ka shanye, za ga ya miƙe zumbur.
Ko allura ma aka mai ainihin.
Zai ce, "Ku fita da shi, maye ne, maye ne yaron nan, ku fita da shi." Ya ko saboda ai shi ya san ya za a sha jini, amma Annabi saboda ya san matsayin shi, ya san shi ba mutum bane kamar kowa, wanda ya sha jinin yayi daidai. Amma kai inda zaka san baka kai Annabi ba, duk wanda ya sha jinin ka baka kare da a haɗu, dan wallahi maye ne. To, ba maye ba zai sha jini. To da ya shanye jinin kuma ya fita, haka sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suka bi suka ce masa, "Kaifa wajadta ta'amad dam?"
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai ya kaji ɗanɗanon jinin Annabi? Ya ce, "Amma ɗamu faɗamul asali, wa amma ra'iha fara'ihatul misk."
Ya ce wallahi ɗanɗanon jinin ɗanɗanon zuma, ƙamshin jinin ƙamshin miski.
Sallallahu alaihi
Sannan Baraka bintu Yasar ta sha bawalinsa.
Sallallahu alaihi.
In dare annabi baya fita, sai bawali a cikin wani kasko sai a aje, da safe sai a fitar. Wani dare yayi, Baraka ta ji kishi, tana lalube da daddare, kawai sai ta janyo kaskon. Tana janyowa ta kafa kai ta shanye, ta mai da kasko ta koma ta kwanta.
Na'am, bata gane ba.
Yaushe za ta gane? Ai ba fitsarin mutum bane iri na ko irinka ko irin shi ko irin su ko irin ku. A fitsari ne na wani mutum na musamman
Sallallahu alaihi wasallam.
mai suna Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadun basharun la kal bashari
Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
bal huwa kal yaquti bainal hajari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah da sabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, "Baraka, ɗauko kaskon nan a fidda shi a jiya zubar." Ta ce, "Ya Rasulullah, ai na ɗauka ruwa ne, da daddare na shanye." Ya ce mata, "Lan tashtaki waje abada niki abadan, ke da ciwon ciki kun yi ban kwana har abada, ba za ki ƙara yin ciwon ciki." Ƙarshen rayuwarta sai da ta zama duk matar da take naƙuda a Madina, da an gaya Baraka sai ta ce a kawo ruwa, sai ta tofa miyau, da an ba mai naƙuda sai ta haihu. Albarkar bawalin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ta sha. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato a walam yatawarra ana halalin walau hala.
Alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
A me ka janyo ni? Kazalika fil malbusi wa dibu fa'in. To haka yake.
Yujalisu aqwaman.
Sannan annabi ba girman kai, bai cewa ai ni na fi kowa, waye sai ya zauna da mu? A har sai na Umar yana cewa, "Wallahi ya Rasulullahi, da sai ka samu mutum irin ka ne zaka zauna da shi, da baka zauna da kowa ba. Wallahi ya Rasulullahi, da sai ka samu mutum irin ka ne zaka yi abota da shi, da baka yi abotaka da kowa ba. Wallahi da sai ka samu mutum irin ka ne zaka auri diyarsa, da baka auri diyar kowa ba."
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi yana cewa mari amin khairil anami Muhammadin siwa zillihi mahi zilali musaqqifa. Wannan baitin yana da girma sosai, ina ganin bari mu bar shi, in muka yi sallah sai mu yi, ko kuma gobe. Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbu.
Amin.
Ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainal muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى أبدا محمد آله أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.